Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Idan ba a raba kanku ba, ba za a sace ma'adananku ba. Idan ba a raba kanku ba, ba za ku gane cutar da gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata yake muku ba. Amma su fa can in suka zo sace muku dukiyarku, kansu a haɗe yake. Ba ku taɓa jin an je an kashe ɗan gwamna ba, ba ma sa fita kamfen. Ba ku taɓa jin an taɓa ɗan shugaban ƙasa ba ko ɗan sanata ba, sai ku 'ya'yan talakawa. Kun zama ku ne harshashi, kun zama ku ne makamashi da ake ɗora tukunya, ku ne tukwanen, amma ba da ku ake cin abincin da aka dafa a kanku ba. Kuna bin mutum ba don ya yi muku aiki ba, sai don kaman bautar gunki. To idan baka shi isa aka ƙwace mana ilimi. Daga ran da aka ce an ƙwace ilimi daga hannun al'umma, to sun zama me? Sun zama makafi, sai inda aka ja su. Shi isa gwamnoninmu abin da suke fara yi shine kashe makarantu. Idan ka zamana cewar to waye ya hana ka ilimin? Ba gwamnan ka ba ne? Ba dan gurin ka ba ne? Waye ciyaman din local government ɗinka? Ba nan dan gurin ka ba ne? Kuma an yi mana ƙaryan musulunci, suna fantama mana ƙarya, suna lauye gaskiya, suna jingirta hisabi. Mun daina yadda. Duk fastan da zai zo ya ce muku musulmi ne maƙiyanku ko su suka hana ku ci gaba, ku tambaye shi, shin naira 1 muke kashewa da musulmi ko ba haka ba? Kai ka fidda naka ɗan mana, ka je ka ce shi ya kisan kan. Me isa ba za ku yi ba? Daga lokacin da abadan za ka kalli kanka ne kawai a matsayin a wannan na ne, wannan ba na ba ne, har abada ba za mu ci gaba ba. An ce ba mu da komai, an ce resource control, an ce arewa ba ta da komai. Shin tambayar da nake, me ya kawo Faransa yau? Aka kawo Faransa Najeriya, wane ma'adanan za ta ɗauka, ina ake ɗiba? Me isa, kamar yadda ina ga malam shi ya magana, me isa aka hana Attahiru Bafarawa yana gwamna a bari su ɗauki ma'adanansu na Sokoto? Ba an yi derivation ba? Me isa akan mai an yi derivation, za ka ba da 15% na abin da ake haƙowa, amma mu an ƙi ma a yadda gwamnati ta haƙo don mu samu? An mai da gurin gurin ta'addanci. Duk ta'addancin nan da ake, ƙarya suke, ba wani ta'addanci, ma'adanai ake ɗiba. Turawa ne a gurin suke ɗiban ma'adanai, da shugabanninmu da su ake kashe mu. Su waɗannan 'yan ta'addan da kuke gani, ko Fulani ko ma waye, su cokali ne, da su ake ɗiba don su karkatar da hankalin al'umma. Kuma jini da tsokar al'umma ya zama shi ne hanyar samun kuɗin waɗannan mutanen. Saboda haka idan ba mu haɗa kanmu ba, ku gane sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Saboda haka idan muka yadda muka ɗinke kamar yadda muke ƙoƙarin mu yi a Northern Star, ina tabbatar muku ba wanda ya isa ya ɗaga mana yatsa, don za mu datsa hannun. Saboda haka magana ta ƙarshe, ni kullum ina jan hankalinku, ina jan hankalin matasanmu, ina jan hankalin ku, ku daina cewa akwai wani shugaba. Ba kwa adalci, ba kwa adalci, saboda kun raina kanku. Gowon yana da shekara 28 ya shugaban ƙasar Najeriya. Kai har yanzu kana da shekara 60 da wani abu kana cewa shugabanni. Su waye shugabannin? Kai ba shugaba ba ne? Murtala yana da shekara 36. Sardauna an kashe shi yana da shekara 56. Ya fi shekara 20 yana mulki, yana gwagwarmaya. To a shekara nawa ya fara?
Kai ka ce shugaba, kuma da kan ma haɗe yake. Su TY Ɗanjuma nan, TY Ɗanjuma su suka je suka ɗauki, shi ma in particular shi ne ya ɗauka wa Arewa fansar kashe Sardauna. Ya shiga ya kamo waɗanda suka kashe Sardauna, ya shiga ya ce idan awa 1 ta yi ban fito ba, ku sa bom mu tashi da su. Ya kamo su. Amma yau sai ka ji Bahaushe yana kyamar TY Ɗanjuma. Jama'a, ba mai wa kan adalci ba. Gowon ya shekara 9 yana mulki, mu ba mu san bambancin Krista da Musulmi ba. To duk wanda ya faro wannan tsiyar, ya faro ta ne don ba za a ci mu da yaƙi ba sai an farraka mu. To saboda haka ku matasa, yanzu abin a hannunku yake, lokacinku ne, rayuwarku ce. Idan kun ga dama ku sayar, da akwai da yawa masu sayarwa, saboda ku ne 'yan INEC, ku ne police, komai ma in DSS ne ku ne, ku ne tsaya, ku ne kuma ku ne 'yan daba, ku kuke da ku musu daba, ku ne kuke da ku musu sara suka. Ba da 'ya'yan suke ba, da ku kuke, amma ana yi da ku ne don kun yarda. Saboda haka idan daga yau ka ce ni mutum ne, wannan ƙasar tawa ce, dukiyar nan tawa ce, dole a baka dukiyarka. Wannan rigima ce, wannan rigima ce ta tsakanin ɓarawo da mai shi, ko a mutu ko a yi rai. Hakkinka kullum ka nemi hakkinka, ka nemi ilmantar da kanka, ka daina ƙanƙastar da kanka. Faɗuwa tana farawa ne da ba zan iya ba. Duk iya addu'arka, duk iya addu'arka, sun ce ai ta addu'a, na ce ku ta yi. Kana musulmi, ka ce a yi addu'a a fuskanta ana zalunci, ba a zalumin kai da ya fi ka. Don saboda idan dai kai musulmi ne, abin da Allah ya ce mana shine ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku. Annabi bai taɓa zuwa sallallahu alaihi wasallama yaƙi don a shiga addinin Musulunci ba, ba a yi wannan yaƙin ba. Allah ya faɗa mana ba dole a harkar addini. Allah kuma ya ce mana lakum dinukum, kai kai addininka, ni in nawa. To shin har kafi Allah sani? Har kafi manzo iyawa? Amma ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku, haka Allah ya ce. To me yasa ku ba ku sai ku ce addu'a, ku yi ta addu'a?
Mu ma kuma ba za mu yi nadama cire ka 2027. Dama na ce ƙarfe 12, yanzu kamin 11 za mu san wajen da ƙuri'anka take, sai mun cire ka wallahi. Tun da kai baka yi nadama ba, talaka suna shan wahala, kuma talakoki wanda suka mutu akan karɓan shinkafa a Anambra, baka ce iyalinsu ya suke ba. Me yasa aka yi haka? Abun bai yi kyau ba, baka ji daɗi ba, ba zai ƙara faruwa ba, baka faɗa ba. Da Abuja da kuma har a Ibadan, sai kawai ka ce wai kai abun da kai kawai baka yi nadama da ka cire kuɗin mai yayi daidai, kuma baka gaya muna kuɗin da aka yi 2024 mi kai da shi, mi aka kashe, ga hanya, ga wuta, ga abun da aka yi da shi, babu. Kawai kai abun da ka faɗa ka ce baka yi nadama ba, don ya nuna cewar budget na 27 kai ne kawai kai wa kanka budget, ba abun da aka yi, babu shi. To ina hanya, ina wuta, ina kwalta, ina gada? Babu. To wane ne za ka yi campaign 2027, ranka ya daɗe, tun da ka yi nadama ba? Siyasa fa ba ƙarfi ba ne, siyasa kuma ba wayo ba ne. Kuma na ga yan sanda ma wai ya ce wai duk wanda ya fito ya wani magana wai za kutumar uban kamu ɗin kamu mi, ina ruwan ɗan sanda da wani siyasa? In kana so ka tuɓe uniform ka zo ka shiga ka samu party. Mu 'yan siyasa ne, kuma mu yi wa Tinubu aiki, kuma wallahi ba wanda ya isa hana Gololo yi magana. Nawa ni na kashe masa? In ya taɓa ban ₦5 ne in kashe masa kuɗi, in yi asara, in yi wa mutane ƙarya zai yi kaza kuma bai yi ba, kuma in kasa in yi magana. Mutane gobe in na je na kawo wani za su yarda da shi? Ƙarya ne, ba wanda ya isa wallahi yana mu yi magana, wallahi sai mu yi magana. Demokradiya ne wannan, ba mulkin police ba ne, ba a ce Police Service Commission ba, ba a ce wai police IG command ba, no.
Wannan demokradiyya, don Allah ɗan sanda, ku daina shiga aikin siyasa. Ku security ne. Police is peace, obedience, loyalty, criminal endurance, shine ma'anan police. Ka tsaya can. Ga Lakurawa suna kakkashe mutane a Zamfara, baka je ba, kana maganan irin mu masu magana saboda talaka su fahimta wajen da za su je. To ko kana so ko baka so, sai mun cire Tinubu 2027. Ai mu za mu jefa ƙuri'a. Kai kana da ƙuri'a ne? Muna jefa ƙuri'a, kana can a gefe kana gadin mu, sai mu dongola kawai mu cire shi. Ko baka so, sai mun cire shi wallahi. 2027, ranka daɗe, wallahi sai ka tafi. Tun da dai kai baka ka ce baka yi nadama da talaka yake shan wahala baka yi, kuma baka nuna mana hanyoyin da kai a shekarar nan ba, kuma ba abun da a ƙasa wanda ka faɗa ka ce wannan abun nan, abun da ya faru nan, kai Allah wadai da shi, baka yi fa. Kawai ka ce wai kai baka yi nadama ba, kuma baka faɗa muna abun da ka kashe kuɗin babu. To ya nuna kai kawai, ranka daɗe, kawai kana mulki ne kawai na ƙarfi da yaji ne kawai. Kana ga ka kai shugaban ƙasa ne, za ka iya kai komi, za ka iya kai abun nan. Mu ma talaka muna za mu iya mu yi komi. Mu ne muke da ƙuri'a. Ƙuri'a ba ɗaya kake da ita ba ne? Sai mun dongwala wallahi mun cire ka. Wallahi sai ka fita 2027. Mu ma ba mu yi nadama da cire ka ba, kuma ba za mu daina ba. Wanda ya isa ya hana mu mu daina magana, babu shi.
Baka kallon irin wannan zaizaya da shi Tinubu yake jawo wannan ya kama wannan cikin jam'iyyun adawa, ba zai zama wa muku barazana ba?
Wani ai wanda ya kamo din su ma ba su da kamu. Waye ya kamo ya kawo?
Irin su Daniel Bwala ga.
Ba Daniel Bwala wa yake da shi? Shi wasan shi ma Maiduguri. An san shi a Maiduguri. Ƙuri'a nawa ya kawo daga Maiduguri? Ba ya ce baya musul musul take ya Tinubu din ya zo. Bai da kowa. Daniel Bwala ba shi da kowa da Allah. Ana magana mutane masu ƙuri'a, shi ƙuri'a nawa zai kawo? Ko ƙuri'a ɗaya ya kawo? Ai ba ɗan siyasa ba ne. Su Daniel Bwala ni ba na ji wani magana tsoron su. Su Daniel Bwala, su Shehu Sani wanda suke goya masa ba, su Dogara, wannan ni duka ba na jin tsoron su a siyasa. Babu. Ai ƙuri'a za kai za ka zaɓi yunwa ne? Za ka zaɓi yunwa? Ko kuma irin na sakataren gwamnati wanda yake faɗa cewa wai sai ya dawo 2027. Ya a dawo 2027, shi ya kawo shi mana mu gani. Ba ƙuri'a za a yi ba? Ai ba faɗa ba ne. Kuma ba wai magana wai ka tara kuɗi ko damin kuɗin nan ka tara duka, wallahi ba zai dawo ba. Sai mun tunkuɗe shi 2027. Ba za mu ci gaba da wannan wahalar ba, a dinga mutuwa kan shugaban zakara 30,000.
Ɗazu mataimakin shugaban ƙasa ya ce a gaggauta kai abinci ga mamatan da sun mutu.
Allah ya saka masa da alheri. Maganar da ya din ya min daɗi. To haka da ya kamata shugaban ƙasa ya faɗa, ba mataimakin ƙasan ba. Kaga shi mataimakin shugaban ƙasan ya nuna shi ɗan siyasa ne. A gaggauta kai musu abun da za a yi, kuma ya yi sympathizing da su. Haka ake so shugaba yi. Amma shi wannan ya ce a'a, shi kawai ya riga ba wani abu ma bai nadama ba. Kaga wannan ya min daidai. Maganar da mataimakin shugaban ƙasa ya yi, mun yi, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alheri. Kuma haka shugaba ya kamata yi. A gaggauta kai musu ɗoki maza maza, ba su kaɗai ba ma, har da kiristocin mu duka wanda suke a Jos, Taraba, Adamawa, Bauchi, ko ina suke arewa nan, har Southern Kaduna duka gaba ɗaya. A ta gaggauta ba su abinci na Christmas. Bai kamata a ce muna da kuɗi kama wannan a Najeriya, kuma muna kuma fuel subsidy na an cire shi, kuma talakokin mu akan shinkafa kiristocin mu su dinga mutuwa akan Christmas. Ai bai ba, ya kamata a ce kowa an bashi buhu buhu ma. Kuɗin suna nan, me ake da su? Ba kwalta, ba wuta, ba ruwa, ba hanya. To ina ake kai kuɗin? Fuel subsidy bai nadama ba, ina aka kai su? Ya faɗa da jiya a jarida ya ce na yi hanya daga nan zuwa nan, na yi commission ɗinta, babu. Ko ɗan burtolin shanu nan babu.
Kun gamsu da yanayin shirye-shiryen zaɓe da ake ƙoƙarin gudanarwa?
Ai mun gamsu da muka yi kawai ƙarya ne, sai dai a yi biba kawai. Amma duk ba wani uban da ya sai kawo mana irin katin da ake dongola nan. Mamudu nan ƙarya yake, ba zai yiwu ba. Kawai katon banza zai zo ya ga muna ga abin da wannan kati wai wanda za a yi dongola irin na da ba zai dawo muna. Me yasa je ga ya kawo muna wannan? Ba shi ya zo ya tarar an biba ba, ya zai kawo muna wani doka daban wanda zai yi wannan? Ba zai yi ba, ƙarya ce kawai, ba za mu yarda da wannan ba. Mulkin kama karya ba za mu yi shi ba. A yi biba kawai, in ka faɗi ka faɗi kawai, ba wani abu kawai. Shi ma shi ya tafi ma kawai ba, ai ya gama zaɓensa. Yanzu daga nesa ya dole contract ɗinsa ya ƙare daga January, abin da ya rage sai dai ya dinga ihu kawai, zai ɗan futa ya zama tsohon abun nan INEC. Amma shi ba Jega ne kawo nan ba, saboda zaɓen da ake yi Jega ya gyara abu, kuma shi zai zo ya bata kamin ya tafi. Abin da ya zo ya muna kenan, ba zai yiwu ba. Ba wanda ya isa ya kawo muna wannan waya kati irin na da a koma baya. Kai ka taba gani abu da ana ba ka ga zaɓen Ghana ba ne? Ai kullum gaba gaba ake, ba wai a dawo ba. Mota tana tafiya zuwa Konga kuma sai ta yi reverse ta dawo har Abuja, haka ake yi. Ba zai yiwu ba, ba za mu yarda.
Yau Laraba.
Muke cikin ranar Laraba 20 da shekara ta 2024.
Watan 12 yana watan Agusta na da kwana 25. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, muna maku fatan alkhairi. Insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya. Muna cikin ƙoshin lafiya, muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo wannan lokaci. To dama al'ummar duniya, ba wani abu ba ne muke son mu faɗa. Muna son dai ne mu tura saƙo zuwa ga al'umma da ke jihar Zamfara da Sokoto, saboda wasu magunguna da muke ji suna faruwa da wasu abubuwa ma da muke gani a idonmu a zahirance da ke faruwa. Saboda haka muke tunatar da mutanen da ke ƙaramar hukumar mulkinmu ta Shinkafi cewa insha Allah muna tabbatar masu wannan ibtila'i da suke son su jawo muna, wannan kashe-kashe da suke son su tura muna na tsakaninmu da suwa. Muna kira gare su kamin wannan ba sabuwar shekara ta bayyana ta 2025, muna kira gare su su ba mu ‘yan uwanmu duk da suka sani suna hannunsu. Idan ba haka ba, muna tabbatar masu cewa shekara ce wadda za mu buɗe ta da yaƙe-yaƙe tsakanin mu da su ba. Saboda haka muna tabbatar masu ba gudu ba ja da baya, duk wani wanda za su kashewa su kashe shi, ba mu jin tsoro. Amma muna mai tabbatar masu wannan wanda ya sa suna kama muna ‘yan uwa da sunan cewa za su kama ɓarayi ko su yi mi, to muna tabbatar masu cewa insha Allahu sun biɗi a kashe mu 'yan Shinkafi 'yan uwa, kuma sun biɗi a kashe mu 'yan Shinkafi su biya kuɗin garkuwa da mutane da an ka saba yi da su. To muna tabbatar masu wannan abin da suka ganin kamar ya ƙaura gare su zai zama masu sabuwa, sabo fil a cikin leda shi daga wannan sabuwar shekara da za mu shiga insha Allahu. Amma idan suna son su kauce ma wannan matsala tsakaninmu da su, sun san 'yan uwanmu da suka sa aka sanadiyar aka kakkama Shinkafi aka je da su. Idan ba haka ba, ba gudu ba ja da baya. Mun jo shugaban sojoji, kai kana hitowa ka ce Edward Buba kake, ka samu ɗaki ka shige da Allah. 'Yan Najeriya sun ka ba 'yan Najeriya kunya wallahi. Ka ce wai ka zo fagen daga kun fafata kun kama mutane. A ina kai fagen dagar? A ina ne kuka yi ba ta kashin mai zafi? A Zamfara muke fa, a Sokoto muke, kuma mu kake gaya ma wagga maganar? Ka kama uwayenmu, ka ce wai ka kama wai mataimakanmu. Uwayenmu za ka kama, ka ce ka kama mataimakanmu. Ka dubi dattawan da ka kama, duk ba wanda bai kai shekara 75 ba. Amma wai ka dibe ni wai ɗan shekara 35, wai ka ce wa mutane ka kama mataimakana. Edward Buba, ka san abin da kake faɗa wa mutane. Kai ma har in ba ka iya zuwa fagen daga, to ka samu ɗaki ka shige, ka bar wa mutane ƙarya. In ka fito za ka ji kunya ga idon mutane. Don hakan ga muna kiran ka, ka bar daina ɓata ma sojojin Najeriya suna. Ka daina ɓata masu suna, ka ce wai kun fafata, to ka gabatar da makaman. Muna son ka gabatar da makaman da ka ɗauka wurin fafatawa ko. Ka ga mai hankali sai ya fahimta da ka fafata da mu. Mu ba wata fafata da kai, 'yan uwanmu asibiti ka zo ka ɗauki wasu, wasu kuma kasuwa ka kama su. Babu inda muka fafata da kai. Ƙarya kake, ƙarya kake yi. Ko kai awwa ƙarya kake yi. Kuma in fafatawa kake so da mu ba da uwayenmu ba, ai ka san inda muke. Ka zo mu fafata da kai, ka san mu, ka san mu. A saboda haka muke kiran ku al'ummar Shinkafi da kewaye da Isa da Zurmi. Muna mai tabbatar maku insha Allah wannan sabuwar shekara, idan dai ba ku ɗauki mataki ba na waɗannan karnukan da ke sanadin ana kashe ƴan uwanmu don mu je mu kashe ku ba, to insha Allahu za ku samu abin da kuke buƙata a wurinmu. Insha Allahu dama kashe mutane mun iya, mun saba, mun koya. Kuna ganin mu baƙauyu, muna ganin ku itacen hawa. Saboda haka duk wani gari ya bijire umarninmu, kamar wannan kangon za mu mai da wannan gari, insha Allahu, kowane gari ne ku, kowane gari ne, insha Allahu sai mun mai sai kango. Ai mutane ake mulka ba dabbobi ba. Ya sojoji za su je su samu mutane asibiti su ta kwasa su ce sun kashe 'yan ta'adda? Ba san ga 'yan ta'adda suke ba, su je su yi ta ƙarya, ƙarya. Ku kuma 'yan Najeriya ku zo ku zura masu ido. Haba, da Allah da Annabi ku faɗa masu gaskiya, su daina yi maku irin wannan alfasha, suna sa ana kashe maku abun nan. Su je su nemi mata suke iya kashewa da ƙananan yara, su sa jirgi su jefa masu bam. Amma wai mai bindiga, kai, mu mun riga mun yi gaba. Sannan kai gwamna Dauda Lawal Dare, mun zo kanka, ka ce wai sai ɗan ta'adda ya ji wuta ya miyami sannan ka zo ka ba da. To ai mu da ma ba 'yan ta'adda ba ne, sunan mu kuka ɓata. Sannan wai zancen ka ce mu ji wuta mu zo mu baka bindigar mu, a ba dare ka yi dare wallahi.
Sunanka ne wannan Dauda Lawal Dare, ya ma kayo dare wallahi. Kayo dare, kai da ka zo ka samu ka tuna shekarar ka 2. Ni nan da ka ɗauki 'yan kwamiti an ka ce ba su iyawa, cewa kai ƙarya ne, sati 2, wata 3. Yanzu duk zaman Zamfara in za ka faɗa mai ya tabbata ƙarya kake, ba ka iyawa. Ba ka iyawa, ba ka iyawa, kuma ba ka hana jiha ta zo ta zauna lafiya. Saboda haka muke kiran ku.
She muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.